Bane. Allah shi ya halicci aikin nashi, amma kuma bawa shine wanda yake mubasharan aikinsa. Da kuma wanda suka rarraba tsakanin ayyuka na alkhairi da sharri, su ma ba su da wani hujja a cikin shari'a. Haka hankali baya karɓan abin da suke faɗa. Saboda haka a nan Salim ɗan Abdullahi ya mayar da wannan mutumin da ya zo ya tambaye shi, yake so ya kawo kokonto a wannan babi na kadar ɗin, cewa ya Allah zai kaddara wa mutum, zai hukunta wa mutum aikata zunubai, kuma daga bisani daga baya kuma ya zo ya azabtar da shi akan zunubin. Shi yasa Mu'tazila suka watsar da babin kadar gabaki ɗaya, suka ƙi su yi tabbatar da kadar, saboda suna ganin idan sun tabbatar ai zalunci ne. Shi yasa yana daga cikin usul na Mu'tazila akwai al'adulu. Idan ka ji Mu'tazili yana magana akan al'adulu, yana ƙoƙarin kore kaddara ne. Zai kawo maka akwai at-tauhid cikin usul nasu, wato usul ne wanda duka in ka ji su masu kyau wajen ambato, amma kuma ma'anoninsu a gurin Mu'tazila munanan ma'anoni ne. Idan sun ce tauhid, suna nufin kar ka tabbatar ma Allah siffofi, ka kore ma Allah siffa, ka tsarkake Allah daga siffofi, kar ka ce yana da fuska, kar ka ce Allah yana da ido, kar ka tabbatar masa da hannu, kar ka tabbatar masa da kafa, kar ka tabbatar masa da cewa yana ji ko yana gani, dukka kore. A wajensu wannan shine tauhidi. Wanda maganar da Mu'tazila suke cewa dalili da yake tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shine Allah shine ka kore masa siffofi. Mu kuma Ahlus sunna muka ce dalili da yake tabbatar da samuwan Allah shine ka tabbatar masa da siffofi. Domin ko ɗan adam ka zo ka kore wa mutum siffa, to babu shi. Duk wanda ka kore masa siffofi, to babu wannan mutumin. Abin da ya rage kawai tattare da shi shine suna, amma babu shi. Ka zo ka ce ga wani nan Amru ya zo, to amma sai ka ce Amru bai da ido, bai da kafa, bai da hannu, bai da kunne, ba baki, ba kai, ba duk ka kore masa siffofi. To Amru kawai abin da ya rage da tare da Amru shine suna, amma babu shi. To shi yasa abin da Mu'tazila suka yi shine sun nuna cewa babu Allah subhanahu wataala. Ƙoƙarin tsarkake Allah da suka yi, daga su tsarkake shi daga siffofi, sai suka yi ta'atili, suka kore Allah subhanahu wataala, suka nuna babu Allah. Shi yasa wayanda suka biyo bayan su, wanda suka fi su barna, sufaye yan ɗariku, su da suka zo sai suka ce a Mu'tazila sun yi ta'adi, sun yi barna, ya kamata a tabbatar da Allah. Sun nuna cewa babu Allah, kawai suka ce a ce ma kowa ma Allah ne. Ya suka tabbatar da kuma uluhiyya ga kowa da kowa ga baki ɗaya. To ya suka kasance sun fi Mu'tazila barna cikin babi na tauhidi. To haka idan suka ce tauhid, abin da suke nufi kenan. Haka idan suka ce al'adulu, suna nufin ka kore ma Allah kaddara, kar ka ce Allah ya kaddara wani abu. Domin in ka tabbatar da wannan, kana zaluntan Allah subhanahu wataala, kana nuna cewa Allah zai kaddara wa mutum, zai hukunta wa mutum zunubai ya aikata, kuma bayan nan ya azabtar da shi akan wannan zunubin. Ai wannan ai zalunci ne. Suka saboda haka kawai suka ce ka kora wannan babin gabaki ɗaya. Haka suna da al'amur bil ma'ruf wan nahyu anil munkar cikin usul nasu, wanda idan suka ce al'amur bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, suna nufin ayi khuruji wa shugabanni, ayi fito na fito da shugabanni. Shine ma'ana al'amur bil ma'ruf wan nahyu anil munkar a wajen Mu'tazila. Ha kuma ga alwa'd wal wa'id, cewa duk wani alƙawari da Allah ya yi na rahama, cewa wajibi ne Allah ya tabbatar da wannan alƙawarin. Duk kuma wani alƙawari da Allah ya yi na hukuba da zai yi ma bawa, shi ma wajibi ne Allah ya tabbatar da wannan, domin Allah ya ce inna Allah la yukhliful mi'ad. To suka ce wajibi ne duk wanda ya yi sabo, wajibi ne Allah ya azabtar da shi. Sai suka wajabta ma Allah abubuwa da hankali, alhali kuma Allah subhanahu wataala bawa zai saba masa, Allah subhanahu wataala idan ya so yana iya yafe masa ya kai shi aljanna, saboda rahamansa ya falala ma wannan bawan ya kai shi aljanna. Domin ya tabbata a hadisi Allah subhanahu wataala yake cewa inna rahmati taglibu ghadabi, rahaman Allah subhanahu wataala ta rinjaye fushinsa.
To amma su sun ce in dai bawa ya aikata zunubi, to wajibi ne Allah ya azabtar da shi. Shi yasa Ahlus sunna su abin da suke cewa shine bawa ya cancanci Allah ya azabtar da shi, amma Allah yana yi masa rahama. Shi yasa yana daga cikin istilahat na Mu'tazila wanda suka zo a cikin wasu littafai na usul da ake karantawa, musamman wajen abin da ya shafi ta'arif na abin da yake haram ko abin da yake Muharram, suke cewa shine wanda yake ma yu'aqabu fa'ilahu, cewa wanda yake uquba ma wanda ya aikata, wanda kuskure ne. Sai ya ce ma yastahiqqu al'iqab fa'ilahu, wani mai aikata shi ya cancanci a masa uquba, amma Allah yana iya masa rama. Amma cewa ma yu'aqabu, cewa Allah sai ya masa uquba, wannan istilahi ne na Mu'tazila. Istilahi ne na Mu'tazila wanda yana daga cikin istilahat da malamai suke cewa yana da kyau mutane su nisance su. Akwai istilahi da mutane suna yawan amfani da shi hatta cikin ilimin tajwidi. Za ka ji a ce a ismul jalala, ism sunan Allah ne fa, a ce sunan Allah ba za a faɗa ba, sai a ce ismul jalala, wanda Allah subhanahu wataala ya kira kansa da sunayen shi, ka kira shi da wayannan sunayen shine abin da yafi akan ka ce ismul jalala. Kai ka ce ismu Allah, suna na Allah din, tafkhimu ism na Allah ko tarqiq ism na Allah, amma ka ce tarqiq ismul jalala, tafkhim ismul jalala, wannan duka ƙoƙarin kore wayannan sunayen ne. Shi yasa mutum ya sarraha wannan shine minhaji na Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan nan malam yake cewa Ibni Wahbin qala wa haddathani Anas bin Iyad anna Ghailan waqafa ala Rabi'a فقال: يا ربيعة، أنت الذي تزعم أن الله يحب أن يعصى؟ قال ربيعة: ويحك يا غيلان، فأنت الذي تزعم أن يعصى قسرا. Wannan athar da muka karanta a baya, wannan athar ɗin sahi ne, na manta bai yi magana a kansa ba, ya inganta. Athar na Abdullahi dan Umar, na Salim kai, Salim na Abdullahi dan Umar, wannan athar ɗin ya tabbata. Haka shi ma wannan athar ɗin da malam ya rawaito ya ce Ibn Wahab wa hadathani Anas bin Iyad anna Gailan ad-Dimashqi, wanda yana ɗaya daga cikin wayanda suka rawaje biɗa ta itizal tun a farko farko, wa qafa ala Rabi'a, wata rana ya tsaya akan Rabi'a, Rabi'a malami Imam Malik, Rabi'a ibn Abi Abdurrahman ar-Ra'i. Fa qala, sai yake cewa: ya Rabi'atu, ya ce ya kai Rabi'a, anta alladhi taz'umu anna Allah yuhibbu an yu'sa, ya ce kai ne wanda kake tabbatar da cewa Allah yana so a saba masa. Qala Rabi'a, Rabi'a yake cewa: wai haka ya Gailan, ya ce tir da kai ya kai Gailan, fa anta alladhi taz'umu an yu'sa qasran, kai ne kake so ka tabbatar da cewa za a saba ma Allah subhanahu wataala da ƙarfi ko baya so. Kenan a nan yana raddi ne akan aqida ta Mu'tazila da suke cewa Allah subhanahu wataala abin da ya so bayansa su aikata shine abin da ya halitta wa bawa shine alkhairi, bawa kuma sai ya halicci sharri. Ko kuma suna tabbatar da mashi'a na Allah da mashi'a na bawa, cewa bawa ga abin da ya so wa kansa, ga abin da Allah kuma ya so ma bawa, to sai mashi'an bawa sai tafi na Allah ƙarfi. Wato ga Allah ya so bawa ya bauta masa, bawa kuma mashi'ansa da tafi na Allah ƙarfi sai ya rinjaye na Allah, sai ya saba ma Allah. To shine abin da a nan shi Rabi'a yake raddi wa shi Gailan, ya ce kai yanzu kana so ka ce ana za a saba ma Allah subhanahu wataala qasran, wato a ci galaba a kansa kenan. Shi yasa babi na kadar mutum ya tabbatar da wayannan nususin kamar yadda suka so. Allah subhanahu wataala shi ya so ma bayinsa da su yi masa da'a. To amma kuma hikima tashi na halitta ya hukunta cewa ya kaddara zunubai akan wasu, cewa wasu za su ƙi bin wannan manzanni da Allah subhanahu wataala ya aiko su, za su ƙi bin su. Amma yana daga cikin hikima na aiko manzanni shine a tsayarwa mutum da hujja. Mutum ba zai zo ya ce Allah bai aiko masa da manzo ba, Kuma halitta da Allah ya mabawa, ko da Allah subhanahu wataala bai aiko da manzanni ba, bawa ya san abubuwan da yake na ta'addanci ba daidai ba ne. A ce Allah bai aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ka san cewa ka kashe wani dan uwanka laifi ne, saboda kai ma kana son rayuwa, kana so ka rayu. To kamar yadda kake so ya rayu, ka rayu, shi ma yana so ya rayu. Ka san cewa zina haramun ne, saboda ba za ka je ka yi a fili ba, sai ka ɓuya, sai ka laɓe. Ka san cewa haramun ne. Ka san cewa shan giya, duk wani aiki wanda yake na sabo, ba sai an zo ana jawo maka ayoyi da hadisai ana ce maka abu kaza haramun ba. Kai kanka ka san cewa wannan abun haramun ne, ka san ba aikin da'a ne ma Allah ba. To shi yasa fitira da Allah ya mabawa na halitta kansa tana nuna cewa shi kansa bawa ya san abin da yake ba daidai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani da ya zo ya tambaye shi akan laifi, ya ce ka nemi fatawan zuciyarka. Duk abin da kake yi daidai, zuciyanka za ta baka fatawa a kai. Duk abin da kake ba daidai ba, zuciyanka za ta baka fatawa a kai. Domin duk ɓarawo ya san shi ɓarawo ne, amma idan an zo ana ce masa wane kai ne ka saci kaza da kaza, zai yi ƙoƙarin karyatawa, ya ce ba shi ba ne, saboda ya san cewa siffan sata ba siffan mutanen kirki ba ne. Da siffa ta sata siffan mutanen kirki ne, da zai ce ya yi, zai amsa ya yi, amma ya san siffa ce ta munanan mutane, ba siffa ce da Allah yake so ba. Kenan zuciyansa lokacin da zai je yi wannan satan, zuciyansa tana hana shi, shi kuma yana yi, tana ce masa wannan abin da fa za ka yi. Shi yasa sai ya gama shiri, saboda abu ne fashi, abu ne wanda yake ya sa jarunta a ciki, saboda zai iya rasa ransa. Zuciyansa yana ta kokuwa da ita, tana ce masa kar ka yi, za ka iya sa kanka cikin hatsari. Shi yasa wani zai je yi din sai a kashe shi a gurin, saboda zuciyansa ta yi ta hana shi, ta yi ta hana shi. Abin da kake da ka je ka afka cikin haramun ne, kar ka je ka yi, kana iya rasa ranka. To sai ya tanadin wasu abubuwa wanda zai kare kanshi da shi, ya tanadi makamai wanda in an zo masa, an zo da a fauce abin da ya sato din, ya yi ƙoƙarin kare kanshi da shi. To shi yasa zuciyar mutum yana nuna masa abubuwan da yake ba daidai ba ne, ko da kuwa a ce ya fi kowa zama jahili a cikin musulmai, a ce bai san komai ba, bai iya ko karanta Fatiha ba, ya san cewa adalci abu ne mai kyau, ya san cewa zalunci mummunan abu ne. Shi yasa mu duba hatta dabbobi, wasu dabbobin ka nemi ka musu ta'addanci, za su nemi su kare kansu. Duk halitta da Allah subhanahu wata'ala yi wanda ya sanya musu rai, babu halittan da Allah bai yi ma wannan abubuwan abin da za su kare kansu da shi ba. Ga macizai, dafi da suke da shi da wannan duk na kariya ne, su kare kansu ne daga wanda ne musu ta'addanci. Kunama, wannan abin da take harbi da shi duk da kare kanta ne, wani zai mata ta'addanci ta yi ƙoƙarin kare kanta da shi. Haka wasu Allah ya sanya musu ƙofato, wannan ƙofaton duka na harbi da suke na wani wanda zai musu ta'addanci, sai ta yi harbi da kafanta ko ta tunkuɗa mutum da ƙahonta da sauransu. Duk wani halitta Allah subhanahu wataala yana ba su abubuwa wanda za su kare kansu da shi yayin da wani ya nemi ya musu ta'addanci. To shi yasa ta'addanci zuciya tana hukunta cewa abu ne wanda yake ba daidai ba. To shi yasa a nan shi Rabi'a ibn Abi Abdurrahman yake masa raddi da cewa kai yanzu kana son ka nuna cewa Allah subhanahu wataala ana saba masa da ƙarfi, wato a ci galaba a kansa, bayan ga abin da ya so ga bawa, bawa kuma ya mashi'ansa tafi na Allah ƙarfi, sai kai ya fi na Allah ƙarfi, sai ya saba ma Allah. Ibn Wahb qala wa akhbarani Ibn Mahdi an Umar ibn Dharr qala sami'tu Umar ibn Abdul Aziz yaqulu inna Allah law arada alla yu'sa lam yakhluq Iblis. Wannan isnadi daga Ibn Wahab ya ce wa akhbarani Ibn Mahdi, ya ce Ibn Mahdi ya bani labari an Umar ibn Dharr, daga Umar ibn Dharr qala sami'tu Umar ibn Abdul Aziz yaqulu, ya ce ya ji Umar dan Abdul Aziz yana cewa, ɗaya daga cikin khulafa na Banu Umayya, yana cewa inna Allah law arada alla yu'sa lam yakhluq Iblis, ya ce da Allah ya so kar a saba masa da ba zai halicci Iblis ba. Kenan halittan Iblis Allah subhanahu wataala ya halicce shi ne daga cikin hikimomin shine Allah zai jarabci bayansa da Iblis. Duk wanda ya masa biyayya sai ya halakar da shi. Wa Ibn Wahab qala wa akhbarani Zaid bin al-Hubab an Sufyan bin Sa'id al-Thawri an Sulaiman al-Amash an Sa'id bin Jubair annahu qala fi qawli Allah azza wa jal ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik qala fa dhanbuka wa ana qaddartuhu alayk. Wannan isnadi malai yake cewa akbarani Zaid bin al-Hubab an Sufyan al-Thawri an Sufyan bin Sa'id al-Thawri an Sulaiman al-Amash, ibn Sulaiman ibn Mihran al-Amash an Sa'id ibn Jubair annahu qala fi qawli Allah azza wa jal, cewa ya ce cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa ma asabaka min hasanatin famin Allah, duk abin da ya same ka mai kyau wannan daga Allah ne, Allah ne ya kaddara shi ya hukunta shi. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik, duk abin da ya same ka mummuna wannan kuma daga kanka ne, wato daga cikin ayyukanka ne, kai mubasharan yin aikin, amma Allah ne ya kaddara faruwan wannan abin a kanka cewa zai faru da kai, amma kuma wanda ya yi aikin kai ne. Saboda kar ka zargi kowa sai kanka. Qala fa dhanbuka wa ana qaddartuhu alaik, ya ce zunubanka kai ne ka aikata su, ni kuma ni ne na kaddara maka wannan zunuban cewa sai ka aikata su. Amma da aiki mai kyau da aiki wanda yake mummuna duka muƙaddar ne daga Allah subhanahu wataala. Domin hatta bawa ko da ya zama salihin mutum, ba wai wayon shi ba ne, ba wayonka ne yake sa ka fahimci addini ko ka fahimci sunna yadda ya kamata ba, duka wannan taimako ne na Allah subhanahu wataala. Duk da wannan hadisin munkar ne da wannan isnadin, saboda shi wannan rawin Zaid ibn al-Hubab ibn Rayyan, wanda malamai suke cewa yana yawan rawaito hadisai daga Sufyan, hadisai waɗanda suke masu rauni. Wasu suke cewa kamar Ibn Ma'in yake cewa kana yuqallibu hadith sauri wa lam yakun bihi ba'as, ya ce yana yawan jujjuya hadisai na Sufyan Thauri, yana juya masa hadisai, amma dai shi din saduqun ne, wato hadisansa hasan ne idan ya zama babu nau'i na mukhalafa, bai saba ma wanda suka fi shi ba. Wanda hadisi ne dai da ya cewa hadisin ya inganta, amma wannan isnadin shi din yana da rauni. قال وحدثني أحمد بن عون الله عن عبد الله بن جعفر بن الورد قال حدثنا أحمد بن محمد الأنطاكي عن أحمد بن أبي الحواري قال سمعت أبا سليمان يقول في قوله عز وجل كل يوم هو في شأن قال ليس في إحداث ولكن في تنفيذ ما قدر أن يكون في ذلك اليوم ليس من أمره شيء يحدث. Wannan hadisin malai yake cewa wa haddathani Ahmad ibn Aunillah ana Abdullah ibn Ja'far ibn al-Ward قال حدثنا أحمد بن محمد الأنطاكي عن أحمد بن أبي الحواري قال سمعت أبا سليمان يقول في قوله عز وجل كل يوم هو في شأن. Yake cewa yaji Abu Sulaiman yana cewa cikin faɗin Allah da yake cewa kulla yawmin huwa fi sha'an, qala laysa fi ihdath, cewa Allah subhanahu wataala abubuwan da yake kaddarawa a kowane guni, ya ce ba ana nufin farar da wayannan abubuwan ba, ba farar da su Allah subhanahu wataala yake a wannan lokacin ba, faruwansu ne a wannan lokacin, amma kuma Allah subhanahu wataala ya rubuta wannan abun tun gabanin ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Yanzu wannan karatun da muke yi ba muhdas ba ne, ba yanzu Allah ya halicci karatun ba, shi dai faruwansa yanzu abin yake faruwa, amma abu ne wanda yake Allah ya riga ya kaddara shi tun gabanin ya halicci Annabi Adam alaihi salam cewa za a yi shi. To shine yake cewa laysa fi ihdath, ba wai wannan abun yana halittan su yana farar da su a wannan lokacin ba ne, walakin fi tanfidhi ma qaddara ay yakuna fi dhalika al-yawm, ya ce wajen zartar da aiwatar da abubuwan da aka kaddara cewa za su faru a wannan ranan, laysa min amrihi shay'un yahduth, babu wani al'amari cikin al'amuran Allah subhanahu wataala wanda wai za a ce fararre ne yanzu nan Allah ya farar da shi, babu shi. Wannan magana duk wanda ya faɗe shi ma mu'tazili ne.
Mu'tazila suna daga cikin waɗanda suke faɗan wannan maganganun, aƙida ce tasu cewa ai duka ayyukan da Allah subhanahu wataala yake yi cewa a lokacin yake farar da su. Wanda suna da hujjoji, ayoyi na Alƙur'ani suna cewa ma ya'tihim min rabbihim muhdathin, akan ayoyin Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa da su, suka ce Allah ya kira su da suna muhdath. Suka ce kenan a lokacin Allah ya yi magana da Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani Allah bai yi magana da shi tuntun azal ba, ya yi magana yanzu ne yake magana da Alƙur'ani. Wanda kuma abin da Allah subhanahu wataala yake nufi shine su Larabawa Alƙur'ani sabon abu ne a gurinsu. Yawa duk lokacin da aka zo musu da wata aya, ayan da za a saukar musu yau sabuwa ce gare su, ayan da aka saukar da ita jiya gare su tsohuwa ce, ba sabuwa ba ce. To ba wai ana nufin cewa a lokacin ne Allah ya yi magana da wannan ayoyin, domin saukar da Alƙur'ani akwai lokacin da aka saukar da shi daga Lauhul Mahfuz, aka saukar da shi zuwa Baitul Izza fi sama'id duniya, bayan nan aka saukar da shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Alƙur'ani tuntunin yana nan a cikin Lauhul Mahfuz, ba wai lokacin da ake wahayin ne Allah yake magana da Alƙur'ani ba, ya riga ya yi magana da shi. Shi yasa nan da yake cewa ma yatihim min rabbihim muhdathin, Mu'tazila sai suka fake da wannan kalma ta al-muhdath, suka fake da wannan cewa Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala farar da shi. Akan wannan sai suka ce ayyukan bayi ma haka a lokacin ake halittan shi, a lokacin ake halittan ayyukan bayi. Qala haddathani Wahbun an al-Anaqi an Yunus bin Abd al-Ala an Ashhab an Malik annahu qala ma min shay'in abyana fi ar-radd ala ahli al-qadar min qawli Allah azza wa jal wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Yace wannan yudkhilu man yasha'u fi rahmati wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima. Mala yake cewa wa haddathani Wahbun anil Anaqi an Yunus bin Abd al-Ala an Ashhaba an Malik annahu qala, Ashhab yake rawaitowa daga Imam Malik. Imam Malik yake cewa babu wani abu wanda yake yafi fitowa fili wajen raddi masu ahlul qadar fiye da faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Duk abin da ka so ba shine zai faru ba sai abin da Allah ya so. Bawa yana da nashi mashi'ar, amma kuma mashi'ansa ba za ta fita daga mashi'an Allah ba. Yau duk abin da kake aikatawa, domin yanzu zaka so ka yi abu, amma kuma Allah subhanahu wataala sai ya so faruwan wannan abun kafin wannan abun ya faru. Misali yanzu satin da ya wuce mun zo za mu yi karatu, amma ba mu yi ba, Allah bai so ba. Yawa mun so mu yin amma Allah bai so ba. Shine wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Mashi'anka ba zai taɓa fita daga mashi'an Allah ba. To ya ce babu ayan da take ta kai wannan wajen raddi wasu ahlul qadar. Inna Allaha kana aliman hakima. Lalle Allah subhanahu wataala mai ilimi ne kuma mai hikima ne, wanda hikimansa akwai ilimi a ciki duka, domin sunayen Allah subhanahu wataala kowace tana da ma'anarta. Idan kuma suka haɗu a waje guda, to ma'anoninsu yana ƙaruwa akan ma'anan da kowace inda an keɓance ta da ambato. Wato mai hikima ne cikin al'amuransa wanda baya sanya wani abu sai a inda ya dace. Kai za ka so abu, amma la'alla abin da ka so ɗin nan cutar da kai zai yi, ba zai amfanar da kai ba. Allah subhanahu wataala sai ya canja maka wannan da abin da ya fi shi alkhairi, saboda kai kullun neman zaɓin Allah kake yi. Shi yasa kake neman zaɓin Allah ɗin. Za ka nemi zaɓin Allah akan al'amuranka, za ka nemi abu, ka yi ijtihadi, ka yi ƙoƙari, ka yi ta ƙoƙari wajen nema, amma kuma kana me neman zaɓin Allah, saboda kai ka san cewa kai gajiyayye ne. Abin da kake kai baka isa ka fahimci abin da yake zai yi amfanar da kai da abin da zai yi cutar da kai ba. Abin da akwai abin da zaka sawwara kana ganin zai amfanar da kai, amma kuma sai ya zama maka bala'i, ya zama maka fitina. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Allah subhanahu wata'ala yana shigar da wanda ya so cikin rahamansa. Wadh-dhalimina a'adda lahum azaban alima. Azzalimai Allah subhanahu wata'ala ya tanada musu azaba wanda yake mai radadi. Wa qala azza wa jal, Allah subhanahu wata'ala yake cewa in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha.
Wannan abin da ya faru na bautan ɗan maraki da Banu Isra'ila suka yi ba komai ba ne illa jarabawa ce. Shine Annabi Musa alaihi salam yake bala, in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha. Wato wannan abin da ya faru na bautan ɗan maraki da suka yi, domin lokacin da Annabi Musa alaihi salam da aka bashi labari cewa mutanensa sun koma bautan wani Allah, a lokacin Annabi Musa alaihi salam ya dawo, yana zuwa da ya gansu ya watsar da allon da yake hannunsa ma, wanda a ciki akwai ayoyin Allah, amma ya watsar da su bai sani ba, saboda a lokacin ya firgita. Lokacin da aka faɗa masa maganan ya yadda, amma da ya gani kuma abin sai ya fi shiga jikinsa. Amma daga baya bayan wannan fushin ya tafi, Allah ya ce walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwah. A lokacin sai ya ɗauko wannan allunan da aka bashi, ya ɗauko su. To shine a lokacin har yake cewa in hiya illa fitnatuka. Wannan bauta da Banu Isra'ila suka yi na bautan wani ɗan maraki, ya ce jarabawa ce, ba komai ba ne illa jarabawa ce, kana jarabtan wanda ka so daga cikin bayinka, ka batar da wanda ka so daga cikinsu, ka shiryar da wanda ka so daga cikinsu. Wa qala Allah subhanahu wataala yake cewa wa yudhillu Allahu zalimin. Allah subhanahu wataala ya batar da waɗanda suke azzalimai, wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah subhanahu wataala yana aikata abin da ya so. Kenan duk wanda ya bata, Allah subhanahu wataala shine ya batar da shi. Haka duk wanda ya shirya, Allah ne ya shiryar da shi. Amma kuma Allah subhanahu wataala baya barin mutum haka kawai hatta sai ya aiko masa da manzo. Wannan yana daga cikin hikima na Allah subhanahu wataala da kuma abin da ya ɗauka a kan kansa, ya wajabta ma kansa, ba wai hankali ya wajabta wa Allah ba. Allah ne ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Zai aiko maka da manzanni su nuna maka hanyar shiriya da hanyar bata. Idan ka kama hanyar bata, shikenan sai ya barka ta wannan hanyar, yayi ta buɗaɗa maka ƙofofin bata. Shi yasa wanda za gan shi yana kan hanyar halaka kullum sai ya ga yana cikin ni'ima. To wannan ni'iman sai ya yaudare shi, sai ya ga kamar ai su ne ma, su ne nahanu abna'ullahi, kamar yadda Yahudawa suke cewa nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Domin duk wani mabarnata dama sun fi tara mabiya. Duk wani wanda yake kan ƙarya, yake kan ta'adi, yake kan barna, to sun fi tara mabiya da yawa kan wanda suke kan gaskiya. Shi yasa yau inda a ce ɗan siyasa zai biyo ta nan gurin, biyowa kawai zai yi, amma za a ga an bi shi, ba wai ya tsaya ba ma, yu za a yi ta bin sa. Saboda abin da yake kiran mutane kai ba yana kiran mutane zuwa ga Allah ba ne, yana kiran mutane zuwa ga abin duniya. To mutane kuma mafiya yawan su kowa duniya, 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 an fi son duniya. To shi yasa Allah subhanahu wataala, wannan sunna ne na Allah bayan ƙasa, cewa duk wanda ya bi annabawa, Allah subhanahu wataala zai taimake shi. Sai ya zama da cewa duk wani aiki na ibada sai ya sauƙaƙe masa, bare dinga ganin wani abu ne mai kunci a gurinsa ba. Amma wanda Allah ya jarabce shi ya kauce daga hanyar annabawa, to sallah sai ta zama tana masa kunci, ibadan ya zama yana masa kunci. Ba zai iya mintuna kaɗan aka jira limami bai fito ba sai ya fara surutu, limamin nan kaza kaza, ba zai fito ya mana sallah ba. Amma zai iya zuwa kofan gidan ɗan siyasa ya zauna awanni yana jiran shi, yana shan sanyi, ko kuma ya sanya wani posta a gabansa, ya mai da postan kaman Allah, ya yi ta gadin posta tsawon 24 hours, ya gama ya tattara shi ya je ya ɓoye, in an washe gari kuma ya ƙara fito da shi ya ajiye, duk wanda ya taɓa a yi faɗa da shi a kan wannan takardan. Ya mai da takarda kamar abun bauta. Daga ƙarshe a ƙarshen wata a ɗauko wani abu wanda bai ta kara ya karya ba a bashi, a ce to ga ladanka, shikenan. Wani wannan postan zai hana shi zuwa sallah, ba zai bauta wa Allah ba, zai hana shi zuwa sallah, ba zai je ya bauta wa Allah ba. Gashi nan mutane da yawa cikin al'amura na mutane da yawa yau idan ka bibiye al'amuransu za a ga wasu suna bauta ma wani Allah. Amma an kace masa yana yi, ba zai shi dai ce baya yi, amma kuma gashi nan a aikace wani Allah yake bautawa. Ba zai yi faɗa akan an taɓa addinin Allah ba, amma zai yi faɗa akan an taɓa hoto da yake jikin takarda, wanda ba fa shi wanda yake jikin takarda aka je aka kama aka masa duka ba, hoton ne, takardan ne aka yamutsa ta, amma akai za a yi faɗa da shi, halama ya iya rasa ransa akan wannan. Haka za a ga mutane yau Kan batun irin wai ɗaukan amarya ko me in an yi aure, kaga wai an zo ɗaukan amarya, abinda ba shari'a ba, Allah bai shar'anta ba, amma ana sallah za a gansu maza da mata, maza suna tsaye ana sallah a masallaci, wai suna tsaye wai suna jiran za su ɗauki amarya. Bautan Allah kuma wannan an bar shi ma wasu su je su. Shi yasa mutane abubuwan da suke yau da yawa ba su da uzuri a ciki, ba su da uzuri. Ɗaukan amarya ba uzuri ba ne, ba shari'a ba ne, ba Allah ne ya shar'anta ya ce ku je ku yi ba. Da za ka zo a kan wannan ababai na shiririta, ba za ka je ka bauta wa Allah ba, za ka je ka yi sallah a jam'i ba, ka tara sallolin magariba isha, saboda duk abubuwan yawanci wannan lokacin ake yi, kuma ba za su je su yi sallan ba. Shi yasa mutane su ji tsoron Allah, domin yana daga cikin duk wannan fitintun da suke damin mu a wannan zamanin, yana daga cikin sabuban fitinun waɗannan abubuwan da ake kaucewa shari'an Allah, a fifita son wani a cikin halittu fiye da son Allah subhanahu wataala. Domin duk wanda ka bar ibadan Allah saboda shi, to ka fifita son shi ne. Za a fita kamfen, ina za a tsaya a yi sallah, a lokacin sallah yayi, a menene, babu wannan, baya cikin jadawali. Yawa wannan akwai lokacinsa wannan da ce ai muna halin tafiya ne, mu ƙasar muke. Na'am. Wa qala azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'alunna 'uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari akan Banu Isra'il cewa Allah ya hukunta a kansu cewa za su yi ta'adi, za su yi barna, cewa ta'adi zai faru a kansu, za su yi barna a cikin a bayar ƙasa har su biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za su yi ɗagawa, za su wuce gona da iri a bayan ƙasa. Wato Allah ya hukunta ta'adi a kansu cewa za su yi wannan ta'adin wajen abin da ya shafi kauce ma hanyar Allah da kuma aikata abubuwa na ma'asi, na saɓon Allah subhanahu wataala. Kenan wannan Allah ne ya rubuta a kansu, kenan yana daga cikin abin da yake muqaddar. Kuma muka faɗi cewa duk abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara shi kaunan labudda ayyaka, ba makawa wannan abin sai ya faru. Wa qala Malikun rahimahullahu ta'ala, Imam Malik yake cewa wa mithlu hadha fil Qur'ani kathir, ya ce misali irin wannan cikin Alqur'ani suna da yawa. Wannan isnadin ya tabbata zuwa ga Imam Malik rahimahullah. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya ba mu ikon iya bin gaskiya a duk inda muka ganta. Wa alaikum assalam.
Akan wannan matsala ta ƙadar,
Eh.
akwai Mu'tazila, wanda Mu'tazila Qadariyya gefe ɗaya, akwai 'yan Jabariya a ɗaya gefe, kuma kowannensu yana la'akari da wasu ɓangare na nusus na ayoyin Qur'ani wajen ta'asir na usul nasu.
Mm. Eh. Eh.
Su kuma Ahlus Sunna wal Jama'a suna tsakiya, ba su a can, ba su a can. Sun ɗauko hujjoji kuma duka ɓangarori guda biyu suka yi aiki da su.
Mm.
Yanzu an zo ana magana kan mutum, Allah ne ya ƙaddara, Allah ya so, kamar kes wannan da asar da muka shige na Gailan da Rabi'a ta Ra'ayi. Allah ya so bawa ya yi sabo. Su Ahlus Sunna wal Jama'a nan me suke cewa ne?
Mm.
Me zai sa kuma Allah ya azabtar da shi kuma shi sabon da ya tunda Allah ne ya kaddara masa. Allah ne ya so kuma ya yi sabo, ba so na malam Bahaushe na wannan cewa Allah ne ya kaddara ko ƙauna irada ce kauniya, haka Allah ya yi ba adam zai yi.
Mm. Mm. Eh.
Su ne kaulin Ahlus Sunna akan ya za a warware iskalin tunda Jabariya nan za su iya cewa to ai tunda Allah ne ya hukunta shi kaunan, ɗan adam ya zama kamar gashi ne a cikin iska, baya da kataɓus. Can kuma su ma yan Mu'tazila za su ce to aka jingina ma Allah, to ai an ce Allah ya yi zalunci, yana kore aikin, a ce Allah ba shi ya kaddara aikin ba, bawa shi ya yi aikinsa.
Mm.
Su kuma Ahlus Sunna wani jawabi ne za su bayar, suka bayar akan wannan wanda zai sa mutum ya gamsu ya fahimci matsalar sosai?
Eh, su a nan Mu'tazila abin da suke faɗa cewa bawa Shi ya halicci aikin, ba za a ce Allah ne ya halitta ba. Domin amsan da ya bashin cewa kana tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ana saba masa da ƙarfi kenan, baya so amma bawa ya saba masa. Kenan su maganansu a nan cewa suna nuna cewa bawa yana nashi halitta. Idan kuma suka ce bawa yana nashi halittan, sai a dawo da su baya. Shin bawa yana daga cikin masu halitta? Domin ko kafiran Makka sun tabbatar da cewa babu wanda yake halitta sai Allah. Kafiran Makka sun tabbatar da wannan, ba da saɓani da su akan abin da ya shafi tauhidin rububiyya. Shi yasa duk wanda ya kore wannan tauhidi na rububiyya, ta'adinsa barnansa ya fi na mushrikan Makka yawa. Saboda sun tabbatar da cewa Allah shi ne ya halitta, shi ya halicci kowa, shi ya halicci sammai da kasai, shi ya halicci mutane, shi ya halicci mutuwa, shi ya halicci rayuwa, da duka su sun tabbatar da wannan. Kenan sai Ahlus sunna nan raddin da suke musu shine, idan kun ce bawa shi ya halicci ayyukansa, kenan a nan kun sanya ma Allah kishiya. Na farko sun sanya ma Allah subhanahu wataala kishiya cewa akwai wanda yake yin halitta tare da Allah. Da Allah kuma yake cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kenan akan wannan wajibi ne kamar yadda kuka tabbatar cewa Allah shi ya halicci dukkan komai da komai, to ku shigar da ayyukan bayi shi ma a ciki. Amma da yake dama son zuciya ne, sun zo sun shigar da Alkur'ani, suka ce Alkur'ani halittan Allah ne, amma ya suka fitar da ayyukan bayi, kuma duk istidlalin nasu Allahu khaliqu kulli shay. To saboda haka wannan matsala ce wacce take duk da yawa dai mun tattauna akan matsalolin da yawa a cikin karatukanmu na baya, wanda suke magana akan suke guluwi wajen tabbatar da kadar su ne 'yan jabariya, 'yan jahamiya, da jahamiya ko jabariya ko sufiya, su ne wanda aka san su gulat, wato masu wuce gona da iri wajen tabbatar da kadar. Zai aikata sabo sai ya nuna sabon ma ai da'a ce, Allah ne ya so na yi. To yana da kyau mutum ya bambanta tsakanin so ɗin. Akwai abin da Allah zai so shi shar'an, akwai abin da zai so shi kaunan. Bautan da mushrikai suke yi, ai Allah ya faɗa ya ce walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya so da ba su yi shirkan ba. Amma wani so shine dole da aka bambanta tsakanin so ɗin guda biyu. Da Allah subhanahu wataala ya so su daga wa'annan mushrikan Makkan cewa shirkan da suke cewa ya lausha Allahu ma ashrakna, da Allah ya so da ba mu yi shirka ba. Haka kuma Allah subhanahu wataala yake cewa walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya so da ba su yi shirkan ba. Kenan shirkan da suka aikata ya faru ne bisa kaddarawan shi kaunan, domin Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna. Shirka kuma jinsin aikin 'yan wuta ne. Kenan sai ya zama ya kasance cikin hikima na halittansa akwai wanda aljanna za su je, akwai wanda wuta za su je. Domin idan misali yanzu aka halicci wuta, sai ya zama da cewa babu kowa a gidan, me amfanin halittan wuta? Zai zama babu hikima a ciki. To amma Allah ya shi yasa da suka zo ai suka kore ma halittan wutan, wasu suka tabbatar cewa tana nan amma za ta tafi, za ta ƙare, suka kore wannan gabaki ɗaya. Su ma sufaye da suka zo suka yi ƙoƙarin korewa, amma dai ba su kore shi gaba ɗaya ba. Wani ya nuna ma zai cika wutan ranar tashin kiyama ba mai shiga, har su Fir'auna in sun zo ba su da gurbi a wuta. To wayannan duka maganganu ne suke faɗa wanda ya ci karo da hikimomi na Allah subhanahu wataala cikin halitta. Domin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya halicci aljanna, ha kuma ya halitta mata mutane da irin aikin da za su yi su je aljannan, ha kuma ya halicci wuta, ya halicci wanda za su yi yawayin yan wutan da irin aikin da za su yi. Ba ko wanda aikinsa jinsin yan wuta ne, wannan wuta zai je, kuma Allah shi ya halitta masa wannan aikin. Amma kuma ɗan adam yana da zaɓi, Allah subhanahu wataala ya bashi zaɓi, kuma ɗan adam shi da kanshi ya san abin da yake na daidai, ya san abin da ba daidai ba. Annabawa da suka zo sun bayyana masa, ba abin da bai fahimta ba, kuma ya fahimta. Fir'auna ya fahimci cewa Annabi Musa alaihi salam akan daidai yake. Fir'auna ya san ba shi ya halicci sammai da ƙasai ba, amma Fir'auna yana nuna cewa shine, yana nuna ma alimtu lakum min ilahin gairi, kuma ya san ƙarya ne.
Fir'auna ya san cewa ba shi yayi kansa ba, ya san da haka, ya san cewa shi kanshi yinsa aka yi, kuma ya san akwai waɗanda aka yi su kafin shi. Akwai alƙar shi yasa har yake tambayansa qala fa ma balul qurunil ula. Ya san alƙarni da aka yi kafin a same shi shi ma a duniya. Idan shi ne Allah shi kaɗai da yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairu, su wayancan waye Allahnsu? Fir'auna ya sani, shi yasa Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. To duk wani wanda yake fito na fito da nasosi na shari'a ya san cewa shi din akan ƙarya yake. Saboda haka Fir'auna a kawai a baki ne ya zo yake nuna cewa babu wani Allah sai shi. A zamanin sa ma ya san wasu da suke rayuwa ba ƙarƙashin mulkin sa ba, suna nan. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya koma Madiyana, ai ya ce masa la takham najauta min alqawmi zalimin. Fir'auna ya san da wayannan a wannan lokacin, tunda aka a lokacin aka ce ma Annabi Musa ya kuɓuta daga wayancan mutane azzalimai din. To wayanda suke ba a garin Misra suke ba a lokacin, dukansu ba ƙarƙashin Fir'auna suke ba, kuma Fir'auna ya san da zaman su. To saboda haka nassosi na shari'a dole a ɗauke su akan yanda suka zo, a fassara su, kuma wasu suna fassara junansu, wanda yake mujmal a mere shi zuwa ga nassosi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka fassara waɗannan nassosin. Saboda haka akwai yan wuta, akwai yan aljanna, kuma wannan duka cikin hikima ne na Allah na halitta. Hikima ne da ya na halittansa, ya halicci mutane. Halittan da ya na mutane ya halicci sabo da zunubai a cikin bayi. Amma halittan mala'iku da ya sai ya halicci jinsin halittansu babu sabo a ciki. Ya halicce su cewa dukkansu masu masa da'a ne. To ɗan adam ne aka samu wannan nashi a cikin halittansa cewa akwai wanda zai je wuta, akwai wanda zai je aljanna. Amma Allah ya ce walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so da kowa ya yi imani. Na'am, wa alaikum assalam.
Ala ni roƙo zan yi dangane da istilahat na Mu'tazila ɗin nan.
Eh.
In lokaci lokaci ya ba da dama, a dinga ɗan ɗibo su ana fayyace mana su.
Eh.
Dan gaskiya kamar yanzu tarifin haramun da ka yi ɗin nan, wanda ka ce na daga cikin istilahi na su Mu'tazila cewa shine azabtar da wanda abin da in mutum ya aikata za a azabtar da shi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Gaskiya Islamiyya kusan haka karantar da mu kafin can.
Mm.
Kuma yafin sun fantsama cikin jama'a sosai. Kaga mutum bai san ya ɗora kan wani aƙida nasu ba in ba dalilin wannan karatun ba.
Mm. Kuma aƙida ce wadda hatta khawarij ba ruwansu da wani tuban mutum, shi yasa in ka aikata sabo kisa suke yi, ba ruwansu da yanzu kayi zina ma haddi, a yayi zina masa bulala 100, babu a wannan aƙidan khawarij. To dama a babin aƙida kuma da khawarij da mu'tazila duka waje ɗaya suke. Su a wajensu ko ka tuba ba ruwansu da tubanka, wannan tsakaninka ne da Allah, ba su karɓan tuban mutum. Khawarij da mu'tazila ba su karɓan tuban mutum. Kana aikata zunubi kafir, ka zama kafiri kuma mukhalladun finnar, da ka dawama wuta. Shi yasa sun kore rajumu, babu rajumu a gurinsu. Wani haddi kayi sata amma haddi wani a yanke maka hannu, khawarij babu wannan. Su kawai yukaffiruna almuslimina bil ma'asi. Amma Imam Ibn Taymiyyah yake cewa mu za mu ce mutum mu'minun bi imanihi fasiqun bi kabirati, shikenan mumini ne shi saboda asalin imani da yake da shi, amma aikin da ya aikata fasikanci ne. Amma wannan fasikanci da ya ba zai fitar da shi daga wancan asulul iman ba. To shi yasa mu'tazila da wayannan su ba ruwansu da wani tuba, ba su karɓan tuban mutum. Ahlus sunna kuma sun yi imani da cewa bawa idan ya aikata zunubi ya tuba zuwa ga Allah, Allah yana karɓan tuban shi. Wannan shine wanda insha Allah dai za mu yi magana akan lokaci bayan lokaci, za mu magana akan wannan al-usulul khamsa wanda yake wajen mu'tazila. Na'am.
Malam, a cikin hadisi na 130 ɗin nan, inda yake cewa laysa fi ahdath,
Eh. Laysa fi ihdath.
Na laysa fi ihdath walakin tanfidu ma.
Fi tanfidhi ma qaddara. Na'am.
To malam, ban fahimci saƙon da yake so ya tura a cikin hadisi.
Wato saƙon da suke so su isar a ciki shine cewa da aka ce Allah a kowane wuni yana cikin ƙaddara abubuwa, cewa kulla yaumin huwa fi sha'an, ba ana nufin yau Allah ya halicci abun ba. Misali yanzu a karatun da muke yanzu ba yau Allah ya kaddara shi ba, amma kuma faruwansa yau ne. Yawa, wato ana nufin cewa duk abin da yake faruwa da bayi Su gare su abun sabo ne, amma wajen Allah ba sabo ba ne. Allah ya riga ya rubuta shi tun azal, tun kafin a halicci Annabi Adam alayhi salam. To shine yake cewa laysa fi ihdath, ba ana nufin cewa farar da abun a yau ba ne, ana nufin aiwatar da shi, zartar da shi a yau. Amma Allah ya riga ya hukunta aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kaddara aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun gabanin ya halicci Annabi Adam, amma kuma faruwan abun sai zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, lokacin da Allah ya aiko shi. To shine abin da yake nufi cewa laysa fi ihdas. Domin misali ayyukan bayi da su suke aikata, ai mu'tazila cewa suke bawa shi ya halicci aikin, wato suna nufin kenan yanzu bawa ya halicci abinsa, bayan kuma Allah ya riga ya kaddara tun azal. Na'am, insha Allah za mu dakata nan, karatu na gaba za mu ci gaba da sauran tambayoyi insha Allah. In akwai sai a ajiye tambayoyi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.